Kamar yadda al'umma suka gani, a yau mun gabatar da taro wanda Ibrahim Ibrahim Wambai ya shirya domin ya ba da gudunmuwa shi ta Ramadan Feeding Program na wannan shekara ta 2024, 2024. Muna unguwar Galadima, jiya mun shiga Tudun Wada, yau ma inda kusan mutum ya kai 300 wanda da ke wannan yankin na Galadima da kuma Mayana za su amfana da wannan tallafi. Wannan kaɗan daga cikin ayyukan alkhairi ne wanda shi Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai yake yi. Mun sani cewa tun da ya shiga ofis ba abin da yake, yana ƙoƙarin ya ga cewa ya taimaka ma al'umma, ya representing su ya dace. Yanzu haka akwai bill guda uku waɗanda ya initiating, suna nan a zauren majalisa, ana magana za a musu first reading, wanda insha Allah wannan bills idan aka implement su za su canza rayuwar waɗannan yankuna nashi. Haka zalika ya kaddamar da projects daban-daban, capital project, an kai yara makaranta, an kafa borehole borehole wanda mutane za su iya zuwa su ga zaga, za su gansu suna nan. Haka zalika Mafara ma ba zan manta ba, mun kai akalla yaro ya kai 50, wanda wasu daga cikin su ma yanzu suna wurin service. Wannan kaɗan daga cikin ayyukan da shi Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai ke. Kiran da zan ƙare ga al'umma shine mu ƙara haƙuri. Mun sani cewa akwai maganganu da alƙawalla da muka yi lokacin kamfen, kuma insha Allah a hankali a hankali za mu ga cewa mun cika wannan alƙawalla da muka yi da izinin Allah.
Su waɗannan kuɗaɗe da kun raba, shin kuɗaɗe ɗaya ne ko kuma akwai wasu kaya, wasu abubuwa?
Ok, to akwai abinci waɗanda muka bada, shinkafa haka. Akwai mayan uwayenmu da muka zakal wanda an ba su, sun samu 50 kg, that is buhun shinkafa guda kenan na parboiled rice, wasu kuma sun samu 25 kg. Wannan program yana tafiya a haka.
A dangane da su waɗannan kuɗaɗe da an ka bayar, kowa ya samu kimanin naira nawa nawa ne?
To akwai, ya danganta daga mataki-mataki. Akwai wanda suka samu 50,000, wasu 30,000, wasu 20,000, wasu 10,000, wasu 5,000. Amma yana tabbatar maka da cewa jimillar mutanen da za su amfana da wannan program ɗin akalla za su kai daga 1,500 zuwa 2,000 insha Allah.
A kayan maganar gundumar Tudun Wada an yi jiya, yau ga Galadima da kuma Mayana. To ya magana sauran gundumomi?
Idan baka manta ba, muna da ward kwara biyar. Mun yi Tudun Wada, mun yi yau, mun yi Galadima da Mayana. Next wanda za mu yi shine Sabon Gari da kuma Madawaki. Su ma insha Allah za mu tabbatar mun kai musu kayan su, mun kai musu haƙƙin su, ba za mu manta da su.
Menene kiran ka ga su al'umma, musamman a magoya bayan wannan tafiya ta
Magoya bayan mu, mun sani kun ba mu iya gudunmuwa. Mun sani mun je mun same ku da safe da rana da daddare, lungu-lungu, sako-sako, mun tattauna da ku don door to door campaign muka yi. Kuma akwai alƙawalan da muka yi muku, kamar da muka gaya muku cewa ku yi haƙuri, wallahi ba a manta da kowa ba. Kuma nan da ɗan lokaci kaɗan duk wanda ya san ya wahala zai ɗanɗana romon demokaradiyya. Kuma ma ko ga yanzu idan zaka bincika ma zaka iske akwai mutanen da already yanzu an riga an fara biya musu roƙar. Burin mu shine za a samu ma mutane aikin yi na ɗaya kenan, sannan kuma za a ba mutane tallafi jari, zaman cewa kai kayi siyasa ka wahala, ka dogara kanka, gobe ba za ka dawo ka ce a baka 10,000 ba, a kai ma sai dai ka ɗauka cikin jikinka ka bada. Wannan shine ƙudurin da muke da shi insha Allah.
Muna godiya.
Yau ga mu mun zo a mahaifar Honorable Ibrahim Ibrahim domin kaddamar da Ramadan package ga wasu daga cikin al'umma wannan yanki mai girma. Yadda Honorable ya ɗauki wannan yanki, yanki ne wanda ya tanadan ma abun da bai ma tanadan ma kowane ward ba a cikin ward biyar ɗin da muke ciki, saboda girmamawa da kuma sanin mahimmancin mutanen da ke cikin wannan ward. Yau ga mun zo da tallafi na gudunmuwar Ramadan package wanda za mu kaddamar da shi ga ward ɗin Mayana da ward ɗin Galadima. Na duk ga ward sama da mutum 200 za su amfana cikin iyawa Ubangiji wanda muka zo da shi a wannan wuri. Jiya an yi flag off na Tudun Wada, an kaddamar mu da Tudun Wada nata. Yau kuma cikin iyawa Ubangiji ga mun zo da Galadima, mahaifar Honorable, da Mayana, su ma za a kaddamar masu da wannan. Illa ina kira da al'umma da cewa kowa ya san lamari na siyasa abu ne wanda baka iyawa, baka gamawa, kuma ba a yabawa. Don ma dai duk da haka ya kwatanta, ya ga iya ƙoƙari, ya zakulo mutane da huskokin da ya san sun wahala, sun ba da gudunmuwa fiye da yadda kuka tunani cikin wannan tafiya domin a ba su wannan al'amari su amfana da shi. Kuma ya ce in miƙa mai saƙon godiya ku gare shi da goyon bayan da kun ka bashi da kuma jajircewa da haƙuri da kun ka yi da shi bayan an ci zaɓe da wasu kuma abubuwa da na bijiro daga baya. Wani da ya ce in tabbatar muku da cewa har ga Allah, har ga Allah yana kan tsarin da ya muku magana a lokacin neman wannan zaɓe. Illa a ɗayan hankuri a.
Jira lokaci da yardar Ubangiji, duk wanda ya bada wata gudunmuwa ga wannan tafiya ya tabbatar mana da cewa da yardar Allah za a amfana kuma za a alfahari da ita da yardar Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ubangiji Allah, yadda muka zo wannan wuri, Allah ka ba mu sa'a mu yi shi lafiya, mu kammala lafiya, kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Da zuwa a wannan wuri. Mun taru nan a matsayin ɗan majalisa mai wakilcin Gusau ta ɗai domin tallafi da za ya gabatar na Ramadan package. To, abun da mu za mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, wanda yake insha Allah mun sa akwai kurakurai waɗanda an ka gabatar. To, duk mai rai ajizi ne. Saboda haka muna ba 'yan uwa haƙuri kamar yadda ciyaman ya ce, insha Allah, cikin iyawa Allah da yardar Allah, duk inda kuskure yake za a gyara shi a cikin wannan tahiya. Abu na ƙarshe da zan ce, da wanda ya samu da wanda bai samu ba, don mu yi fata alheri. Kanan muna tunanin ba nan ta tsaya ba. Kanan kamar yadda ko da yaushe muka faɗi, shi honorable, mu har ga Allah muna gaya mashi cewa babu wanda ya samu sa'ad da ya samu, amma an yayi wasa da sa'ar shi to tana iya kucce mai. Kuma an gane, kuma an yadda hawa yau jiya muna ba kowa hankuri ga dukkan abubuwan da aka yi a cikin wannan tafiya. Saboda haka alhamdulillahi, muna gode ma Ibrahim Ibrahim da ya samu wannan tunani ya gabatar da wannan. Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya saka mashi da alheri.
Kamar da an ka ambace ni, Hamisu Muhammad na Kwada, ciyaman Mayana Ward. So a madadin ciyaman ɗina guda na Galadima, ina ma jama'a fatar yadda Allah Ubangiji ya kaddara suka zo nan, Allah ka mai da su lafiya. Kuma wannan al'amari da wannan bawa ya yi niyyar agaji da taimako ga al'umma, duk da kowane mutum ya riga ya san mi ake ciki ga wannan ƙasa, amma kamar yadda mai gabatarwa ne PA to Ibrahim Ibrahim ya gabatar, rescue ta bambanta da kowace siyasa da muka taɓa yi a Zamfara. Wannan rescue to lalle kowa sai ya ɗan ji a jiki ko da ya ne, kuma muna ɗan ji ko ba gaskiya ba, amma dai muna ba juna haƙuri. Insha Allahu Rabbi za mu ji daɗin wannan al'amari. Don ina iya recalling a satin da ya wuce da girma gwamna kamin ya tafiya ya yi zama tare da wasu dattijawa tare da jami'an siyasa, kuma insha Allahu Rabbi ya masu alkawali al'umma za su dara, kuma insha Allahu Rabbi za su dara. Saboda wani cabal ne, duk da wasu ba mu san abin da ake ce ma cabal ba, wata ƙungiya ce mai albarka wadda ita ce aka ɗauko mana, kuma mun san insha Allah za ta yi alfani ga mutane an Zamfara. Ƙungiyar nan na tabbata har ga Allah ko wadda bi aƙidodin su ya san aƙida su guda kusan guda ce. Kowane su da ka sani in ya ce ma eh, wallahi ka te wurin bisi ya ce ma eh ɗin nan an ka ce. So saboda haɗin kansu kuma waɗannan manya namu waɗanda Allah shi ƙara musu albarka irin su Janar Ali da sauransu, su da zakula irin waɗannan yara suka zo suka haɗa mana irin wannan cabinet ɗin. Kuma wannan cabinet ɗin da aka haɗa, insha Allahu Rabbi, ɗiyan ɗiyan mu sai su amfana da shi. Nan na sani ina da wata ƙaramar makaranta, kuma ba ƙarama ba ce gare ni, don na yi attending ɗinta a matsayin primary school. Na san da wallahi in ka te ka ganta wancan lokaci sai ka haushe ma yaro kuka, amma yanzu ta zama activated, an tara ita kuma ta zama to abin da ake fari da ita. Saboda haka jama'a mun sani irin mu da yawa wasu na sukan mu, ga ciyawa ma nan sun kasa yin komi, ga ciyawa ma nan ba su iya baka naira 1000, ga ciyawa ma wanda ya ɗauka. Don in kar yadda ka ɗauki wuka ka soka ma kanka wuka ka dawo ka yi kirari ka aikin banza. So a lokacin da ake neman al'umma ake fafutuka ga mun san ɗaiɗaikun huskokin da mun kai abubuwan nan da su, ko mun san da bisa girman Allah sai an taimake su, kuma sai mun taimake su. Da mu da waɗanda muka zama sanadiyar Allah ya zama sanadiyar suka zamanto abu da suke yanzu, wallahi ta kowace hanya za mu neme su kan taimakon al'umma.
Kuma na sani har ga Allah ina da wani matsayi ga al'ummar jihar Zamfara na matsayin da Allah ya ba wani nau, kuma na san da so da dama kafin so 10 in kai mai korafin wani nau na kai na, wallahi na kai mai na al'umma. Ko shi wannan bawan Allah Ibrahim Ibrahim ya sani kafin in kawo korafi na, na kawo na mutum uku, kuma na sani akwai rauni wanda za mu iya ƙara ba al'umma hankuri a kan shi. Kuskuren nan da Ibrahim Ibrahim ya yi, kowane mu ya sani akwai shekarun baya waɗanda duk masu irin 'yan shekarun mu da waɗanda na haura mu, idan ba ka da aure wani mukami ma ba a baka shi, domin ana ganin ka zama incomplete mutum, baka zama cikakken mutum ba. To wannan uzuri muna bai shi saboda mi? Saboda akwai kurciya ta rayuwa, ta mu'amala. Amma kuma yadda yake tare da wasu, wallahi ina sara ma PA ne kuma ina sara ma Abdul ne, domin mi? Domin na san suna iya kai suna aza shi bisa hanyoyi. Kuma bisa girman Allah, ko mu kan shawarar da muke bashi za mu ƙara bashi shi, kuma bisa girman Allah da Annabi mutane za su dara game da harkar Ibrahim Ibrahim. Da fatar ya Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala, wannan jinƙai da taimako da ya kawo ga al'umma, Allah Ubangiji kar ka bashi dubarar shi, Allah ka taimake shi, Allah ka bashi nasara ga sauran tafiyar da za shi da kuma sauran mu'amalar da za da mutane dai. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Sunana Auren Lahi Mai Kano DG daga yankin Tullukawa, Galadima Ward.
A to, ga ka kana cikin wanda sun ka amfana da wannan tallafi na wannan dan majalisa, ya ka ji?
A gaskiya na ji daɗi. Ko da ita hulɗar siyasa, in ka wahala kana son haga baka yi wahalar banza ba, ana ɗan zaƙulo ka ko da kaɗan ne, ka san akwai ka kenan ne, kuma ka san mai gidan na yi da kaiya, ko ba haka ba ne? To kuma ina kira ga 'yan uwana 'yan siyasa da maya-maya da na ci, ba a kashe waya ba ko a kira mutum a ki samu, ko da kaɗan ne, in lokaci ya zo irin azumi, sallah, mutum ya san kana yi da shi. Kai ko naira 1000 kabba mutum yana gida, an ka ce akwai wani, kira min wani, za a bashi naira 1000, za ka ji daɗi ga rayuwarka. To Ibrahim Ibrahim, muna godiya sosai, mun gano kana yi da muwa gangaren Tullukawa, Galadima, muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Sauran 'yan siyasa, da Allah ku rinka yin koyi da irin shiya, duk da yana da karamar kujera, amma ga irin ƙoƙarin da ya yi. To akwai maye maye masu babban kujeru, duk ba za su yi hakan gaba, amma muna kira, kun san mu, mun san ku, siyasa wuri guda mun ka yi ta, to Allah ku yi koyi da ƙaramin yaron ga mai karamar kujera, irin yadda ya ƙoƙari hakan ga. Na gode sosai, na gode.
Assalamu alaikum. Abinda dai an ka sani Baban Lema, amma sunana Muhammadu Dan Nunu Baban Lema.
To baba, ga Gashi wannan jika na ya kawo wannan tallafi a wannan unguwa, kuma har kai ma ka amfana, ya kaja?
Galadima Ward. Ibrahim Ibrahim, ni na kowa jin daɗin Ibrahim Ibrahim, saboda muna daga cikin mukaman da ka zaɓen Ibrahim Ibrahim three delegate. Don haka mun ka kowa munna, don yanzu duk wanda an ka ba wani abu nan mun yi shi farin ciki, saboda mun zaɓo alheri.
Masha Allah.
Daga nan har zuwa wurin mai girma gwamna, muna godiya. Ubangiji Allah shi ba su damar su riƙe jama'a hannu biyu, kuma Allah taimake su su yi abun nan su gama shi lafiya. Muna yi mai girma gwamna addu'a, Allah ya taimake shi. Ubangiji Allah kada ya bar shi da dubara ta. Ubangiji Allah da shi da makarabai ne, duk waɗanda sun ka biyo wannan siyasa, Ubangiji Allah ya sa kowa ya amfana. Allah sa kowa ya amfana, kuma Allah gwada muna an kai matsalar tsaro, don muna son mutanen mu su zo su yi noma. Abinda muka fata kenan, a faɗa ma mai girma gwamna muna son a matsa ma tsaron nan domin mutanen mu su zo su yi noma. In ana noma, mu jinjina ɗaya za mu rinƙa yi mai, jinjina ɗaya za mu rinƙa yi mai ta godiya. Alhamdulillahi.
Alaikum. Ni ce Rakiya Sani Kaka Dawa Ciya Lady ta Galadima Ward. Wanga mun zo muna godiya da wannan abu da mai girma Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai ya bamu domin abin gan watan Ramalana. To Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa su dore. Muna godiya ga gwamna. Ba mu fafutuka banza ba ko mun yi abin nan, kuma Ubangiji Allah ya wanke muna wannan bakin ciki, sun shahe muna hawaye. Mun gode, muna godiya da gwamna. Ubangiji Allah ya sa ya yi takwas. Bayan ya yi takwas, Ubangiji Allah ya kai shi Abuja, mu samu shugaban kasa cikin jihar Zamfara.
To muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.